Mungadi, duk da wannan kalubalen da Umar Kara ke hasashe ko ke bayyanawa a kai, kwanan nan a cikin sati ɗaya mun je 'yan sanda da wasu jami'an tsaro sun samo mutane 97 a yankin Kaduna. Kwana 3 da suka wuce nan mun ji wuce 72 da aka kama cikin dazuzzuka. Shin ashe wannan ya nuna cewar za a iya yi idan aka ga dama, domin ai kaɗan kaɗan wannan matsalar ta taso har ta yi ƙarfi ba a murƙushe ta ba? Don haka ba maganar wani abu ba ne fiye da kila rashin kula da jagoranci na aiki, da idan aka ba shugabanci ƙarfin gwiwa na ya aiki kuma za a iya ɗaukar matakan ladabtarwa, watakila ana ganin sakamako ko?
Wato a lokacin da Umar Kara yake magana ta yaƙe-yaƙen da Amerika ta kai a Afghanistan da wanda Rasha ta kai Afghanistan, sai na ga babu ma wurin haɗawa, domin Amerika ce ta bar ƙasarta ta koma wata ƙasa inda bata san kanta ba, tana yaƙi da mutanen da bata sani ba. Rasha ita ma ta bar ƙasarta ta koma Afghanistan. Amma nan ana maganar Najeriya, 'yan Najeriya ne ke yaƙi da 'yan Najeriya, kowa ya san kowa. Wannan Alex Badeh ɗin, lokacin da aka yi wannan yaƙi, shi ɗan wannan yankin ne. Buratai shi ma ɗan yankin arewa maso gabas ce. Don haka 'yan gida ne, sun san ko ina. Don haka kasawarsu a kira ta kasawa kawai, ba wani kanikanci da za a yi. Babban matsalar da muke fuskanta a Najeriya shine shugabanci. Ya Allah, shugaba Buhari ba a bashi kyakkyawar shawara akan abin da ya shafi sha'anin tsaron nan. Abin da ake gaya masa daban, abin da ke faruwa daban. Ina ganin masu bashi shawara, ko kuma a ce gwamnatin ba ta tare da abin da ke faruwa a talakawa. Kullum abin da gwamnati ke yi daban, abin da ke faruwa ga talaka daban. Ma'aikatan tsaro inda suka nufa daban, inda 'yan ta'adda suka nufa daban. Ni abin da nake gani, a yi abin da masu sharhi suka yi ta ba da shawarwari ga gwamnatin nan. Shugaba Buhari ya aje duk wani ya tanadi da ya yi ma yankin arewa, wasu hanyoyi da ma menene duk a daina yin su, domin babu mai bin hanya in babu tsaro. Yanzu ga hanyar Kaduna nan da Abuja, komi kyawanta ba za ka bi ta ba. A hita batun duk wani abu da ake so a yi, a dakatar da shi, a samar da tsaro tukuna. Shugaban ƙasa kuma ya zauna, don a duk duniya ba inda za ka samu inda ake samun matsalar tsaro a ƙasa amma shugaban ƙasa bai sati ɗaya Najeriya. A gaya masa gaskiya, ya zauna a fuskanci sha'anin tsaron nan. Mun kwanaki ana suka wasu gononi, ana cewa ba su zama jihohinsu kaza kaza. Shugaban ƙasa a bashi shawara ya zauna Najeriya a fuskanci sha'anin tsaron nan, domin idan ba a dakatar da matsalar tsaron nan ba, za ta dawo ta ci kowa. Yanzu 'yan Najeriya 20,000 aka ce sun shiga Nijar neman mafaka. Kai ka san duk abin da ya kori bera ya faɗa wuta, to ya fi wutar nan zafi. Saboda haka yau sun tafi Nijar, jibi Abuja suka yi. Yanzu nan in ka zagaya Abuja, samari masu jini a jika waɗanda ke kwakwance a ƙarƙashin gadoji, suna bin kasin ne, suna bin masallatai, suna neman abin da za su ci a bakinsu. Idan ba a ba su batun da 'yan adam ne, ƙarshen ta ƙwace da sata za a fara yi. Don haka shugabannin nan su sani, idan ba a daƙile matsalar tsaron nan ba, waɗannan ta'addancin nan gidajensu zai koma, domin 'yan ta'adda suna kashe mutane, ana ƙone musu dukiyoyi da abinci da sauransu. Idan mutum ya rasa abin da zai ci fa, ba abin da zai hana shi ya yi kwaci.
Abin da nake so ka duba, Mungadi, shine ana kuka, al'umma suna kuka cewa ba su samun ɗauki daga jami'an tsaron da aka tura musu su kare su. Wasu lokutan ma wato ana kiransu suna ƙememe. Wasu lokutan ma idan aka kira su kamar su zo Batsari, sai a ce sun hijibiya, wato suna nesa nesa daga inda matsalar take tasowa. Jami'in tsaro da aka horar domin ya sadaukar da rayuwarsa, ya yi gwagwarmaya ya kare al'umma, kaga cewa yana ƙin karɓa kira idan lokacin kiran ya zo, kuma an kwashe kusan 300 an jibge su a wannan ɓangare na Batsari. Shin me zai hana umarnin da shugaba Buhari ya ba da jiya ɗin nan cewar da shugaban soji da shugaban 'yan sanda su tabbatar da cewa sun ɗauki matakai na gaggawa domin a tabbatar da an kuɓutar da al'ummar yankin Batsari da makwabtansu daga wannan fitina da barazanar da ke faruwa da sauran yankuna? Shin bai kamata su koma yankin Katsina Wato Batsarin su ja daga su tabbatar da an warware wannan matsalar ba cikin ɗan ƙaramin lokaci kamar da shugaba Buhari ke nema a yi?
Yanzu Umar Kara ya faɗi cewa an samu nasarori a arewa maso gabas inda aka daƙile 'yan Boko Haram.
Kai baka gani ba?
Kada mu manta, shugaba Buhari ya umarci hafsan hafsunan Najeriya su koma Maiduguri da zama. Yanzu me yasa ba za a umarce su su koma Batsari da zama ba? Me yasa ba za a ce su koma Zamfara da zama ba? An yi barikin sojojin sama a Katsina, an yi ta a Zamfara ta sojoji, an yi bariki da 'yan sanda a Birnin Gwari, an yi ta soja, amma abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ashe ko gwamnati tunda ta ba da abin da ake buƙata kuma an kafa barikokin nan, me zai hana idan an ga abin nan baya canzawa a canza masu gudanar da shi? Duk dubarar da ka yi, ba za ka sa ma'aikacin tsaro ko soja ne ko ɗan sanda ya je ya tunkari 'yan ta'adda bai da kayan aiki ba. Mun ga wata bidiyo tana yawo inda wasu ke faɗan cewa sun je gurin sojoji suka nemi cewa ku zo ga yana ana mana ta'addanci. Sojojin suka ce ba mu da harsashe, ba mu da abinci, don haka yanzu ma Batsari za mu je neman abin da muka ci, allowance ɗinmu ma ba a biya mu ba. Idan wani zai zo ya kwanci a cikin gidansa ko ofis yana shan AC, wasu na daji an hana musu kayan aiki, sannan a ce su je su tunkari 'yan ta'adda. Saboda haka ya zama wajibi a yi kyakkyawan binciken inda kuɗaɗen nan ke zuwa da kuma dalilan da ake samun waɗannan matsalolin. Ma'aikatan tsaro ana musu kwange wajen samun musu haƙoƙinsu da kayan aikinsu.
Umar Ƙara.